Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan jarida domin jin tarihi da kuma gwagwarmayar aikinsu da yadda suka gudanar da aikinsu, domin mu 'yan baya da kuma masu tasowa a nan gaba su koyi domin samun kyakkyawar gobe idan Allah ya kai mu. A makon da ya gabata mun tattauna da Alhaji Halilu Ahmad Getso, guda cikin fitattun 'yan jarida kuma gogaggu a Najeriya. Kun ji yanayin yadda ya gudanar da ayyukansa. A wannan lokaci zai yi sallama a gare ku, kuma in Allah ya yarda za mu kalli aikin jarida a jiya da kuma yau. Halilu Ahmad Getso, ga ka ga masu kallo, barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah. A shirye-shiryen da muka tattauna da kai na baya, mun ji yanayin yadda aka gudanar da aiki a bayananka, wato aikin an gudanar da shi ba tare da tsoro ba, aikin an gudanar da shi ba tare da sanya kwaɗayi ba, aikin an gudanar da shi bisa samun tallafi daga iyayen gida waɗanda suke jin tausayin na ƙasa da su. Idan muka kwatanta yanayin tsarin aikin a baya da kuma yanzu, yaya za mu kalli ko yaya kake kallon aikin, kasancewar a wannan lokacin ma ka shiga an dama da kai tunda ka shugabanci wani gidan rediyo a nan jihar Kano wanda bai gaza shekara ɗaya ba?
Har biyu ma gidajen rediyon.
Na'am, to yaya ka kalli tsarin aikin a da da kuma yadda ake yin sa a yanzu?
To ai na yawa kai da masu saurare bayani na game da yadda aikin yake a da.
Na'am.
Kai yanzu ba ni labarin yadda aikin yake yanzu.
A'a, da yake ai ka shugabanci kafafen yaɗa labarai a yanzu. Don haka ka san sama da ƙasa ko ina.
Ba ni labarin yadda aikin yake yanzu.
Ka san shi a jiya, sannan ka san shi a yau. Kuma ka shiga ka yi shugabanci wuri da za ka zauna da na ƙasa, ka ga yadda suke rayuwa a cikin aikin.
Wannan wanda na bari kwanan nan, wanda bai fi ban kai shekara ba ma da bari, kana magana gidan rediyon Jalla ne ko?
Na'am, eh.
To ai wannan ban yi zaman da zan daɗe har in ce zan iya ƙaras da wani abu ba. Wata na 6 duka a wurin.
Na'am.
Dama lokacin da na je na gaya wa mai gidan rediyon cewa zan zauna tsawon wata 6 da ni da kai mu kiwaci hankalin juna. In na ga zan iya wuce wata 6 zan ƙara daga wata 6, in na ga ba zan iya ba zan ban maka aikinka. To kuma da na ga ba zan iya ba muka yi sallama da shi, na ce girma da arziki, in Allah ya kai mu ƙarshen watan Julai zan ban maka gidan rediyon ka.
Na'am.
In ba Julai ba, watan Satumba.
Na'am.
Dan watan 3 na fara. Watan Maris barawar haka a cikin wannan watan na fara.
Na'am.
To kuma na ce zan yi wata 6. Kaga in ka daga wata na 3 zuwa wata 6 an shiga watan September kenan ko?
Na'am.
To bayan wata 6 kuma sai na ce da shi to zan fa bar aikin nan. In kana da wata magana da kake son ka yi, ka yi. Ko ka rubuta takarda ka ce kora ta ka yi. Duk abin da aka rubuta a rubuta, ka rubuta a takarda ka ce ka koran. A faɗa a gidan rediyon ka ce ka kori Halilu. Ba abin da ya dame ni. Ba zan ji kunya ba don ban ɗau kayanka ba, ban ci amanar ka ba, a iya sani na. A ban 10 aka zo aka tarar da 5 ba, kuma tun da na zo nan babu wata naira 1,000 ta aiki wadda ta taɓa biyowa ta hannuna. Da kuɗi sun zo sun abin nan sai in nuke sai in ce kai karɓi, ku je ku yi aikin da za ku yi, bana taɓa. Amma ka ƙirƙiri wani laifi daga nan zuwa ƙarshen wannan wata na September, ka nana min ka ce shi yasa ka koran. In ba haka ba ko September yana ƙarewa zan maka aikin. Ka ce to ai shi ba zai iya cewa ga wani laifi da ne mai ba kaza. Na ce to shi kenan, za mu rabu lafiya in Allah ya kai mu ƙarshen watan September. Albashi na kuma na watan bana so na ban muku. Haka ka'idar aiki ta ce, ko in ba da takarda a rubuce, in ba da albashin wata ɗaya, ko kuma in yi aikin wata ɗayan daga ran da na ba da sanarwa. Bayan wata ɗaya shi kenan sai abin da ya ce a ai wannan tsari ne na gwamnati, shi ba gwamnati ba ne. Na ce to ai doka ce ta ƙasa, haka aka ce a riƙa yi. Ya ce a'a, shi dai zai biya ni albashi na, ba za a riƙe albashi ba kaza kaza. Na ce to madalla. Yawa nawa ne albashin? Kullum kwanan duniya ya na zuba man naira 3,000 ko 4,000 a motata.
In tuƙa daga nan zuwa can, shine zai kai ni Kano ya dawo da ni. Kuma ina zuwa Kano sau ko huɗu ne a kowane mako: Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kwana 4 a mako. Juma'a da Asabar da Lahadi bana zuwa. To wannan kwana huɗun da nake zuwa, abin da nake kashewa na mai a kowane wannan kwanakin abin nan a kowane wata, naira 70,000 da wani abu ne zuwa kusan 80,000.
Iya mai.
A iya mai kawai. Babu, ba a bani mota ba, bare a maganar direban ta, ba a bani gida ba ko ɗaki a hotel wanda zan zaɓa in je a biya min in zauna a ciki in ci abinci na safe, na rana, na dare. In ma na yi baƙi su ma in sai musu su ci. Duk ba a yi wannan ba. Tsinke na nake zuwa gidan rediyon nan muyi abin da za mu yi in kuma dawo tsinke na. In ka ga na ci wani abinci a gidan rediyon nan, saye nake yi. In siya ko in ci ni kaɗai ko in siya mu ci tare da wasu, ko kuma in na tafi dai na karya da safe ba zan kuma cin komai ba kuma sai na dawo gida da daddare. To me? Albashin naira 200,000 nawa yake? 200,000, Allah na tuba, kuɗi ce. Amma Allah ya rufa mun asirin da ba za ka yi min wulaƙanci a kanta ba. Nakan zauna bani da ko naira 50. Amma ran da 200 ta zo kuma wurina sai in yi buƙatata da ita. To a taƙaice dai wannan shine abin da ya faru na bari.
Na'am.
Kuma kamar yadda ɗazu nake gaya ma, kamar yadda kai tambaya, yadda na fahimci aikin nan a can da farko ba haka yake ba yanzu.
Akwai canje-canje da ka fahimta ko ka gani kenan, kamar me da me?
Da yawa, da yawa. Eh. Kaga ba duka mutane ne za su iya sadaukar da kansu ba. Yabon kaina nake ba. Ba yabon kaina nake ba, akwai mu da yawa. Amma wallahi mutane ƙalilan ne za su iya sadaukar da kansu akan aikin nan kamar yadda ni na yi. Kuma bana neman yaba wa kowa. A cikin zuciyata ina gaya wa kaina akwai alheri, akwai addini a cikin aikin nan. Duk wani magana da wani zai yi ya ce wai ko wane ne wane ne, ai ana bani kaza, ana bani kaza, ƙarya kake yi. Shi wanda ya ce ya bani ya zo a mayan mashi da kayan shi in ya taɓa bani. Ko waye shi, ko waye. Ka gane?
Na'am, na'am.
Ko ma waye. Wallahi ba shi. Akwai wani wanda ya taɓa aika yake cewa wai na zo na ari motar shi, na taso daga Kaduna wai za ni Katsina, motata ta lalace. Na je wurin shi na ce da Allah ya taimaka ya ban aron mota, zan ƙarasa zuwa Katsina, in Allah ya kai mu na bar tawa motar a wurin makanike, in na dawo gobe zan aje mai tashi in ɗauki ta. Wai ya ɗauki mota ya bani. To yanzu wata 2 kenan ban mayar mai da motar shi ba. In ba ina so rai ya ɓaci ba, mayar mai da motar shi. Sai na ce a gaya mai ran ya ɓaci. Dan dai ni ban je gidan shi ba, ban ma san gidan shi ba. Ballantana har in karɓi motarsa, ballantana har tayi wata 2 a hannuna. Allah ya saka mai da alheri, ya ba wani macuci can aron mota, ya je ya yi wata 2 bai dawo mashi da ita ba, amma ba Halilu ba ne, ba ni ba ne. Abin da nake so ya yi yanzu, ya tafi wajen 'yan sanda ya kai rahoto cewa motar shi mai lamba kaza iri kaza iri kaza an sace. Duk wanda aka gan shi a hannunta, aka ganta a hannun shi, ɓarawon motar ne. Za ka tarar ba Halilu ba ne. To ban sani ko an gano motar ko ba a gano, daga nan dai na rufe bakin shi. Ina Allah ya bashi motar da zan ara? Wallahi gara in taka a ƙasa. Ka gani? Kuma da mutane da yawa wanda sun je sun yi ƙarya da ni, sun karɓi motoci wajen waye da waye da waye da waye. Duk sai daga baya sannan na samu labarin su. Yace wanda suka ba su motocin su suka fi su. Ko kuma wani mutum ya riƙa tambaya ta, wallahi na ɗan aiko maka da ɗan wani abu haka ko mai ka zuba a mota, amma ban sani ba ko ka samu. Na ce dan me baka ban ni da kai ba sai ka aiko? Ka je ka tambayi wanda ka aiko ya kawo? In ya kawo to shikenan za a mayar maka da kayanka. Da bai kawo ba kuma kama shi ka riƙe shi sai ya biya ka kuɗin ka in kuɗi ne. Ai na wuce haka, na wuce haka. Abinda aikin nan ya tsare mun, to babu wani mutum wanda zan yi tarayya da shi wanda zai iya tsare mun abin da aikin nan ya tsare mun. A ciki nake ci, a ciki nake sha, kuma duk wani abu da na yi a duniyar nan ina cikin aikin nan na yi shi.
Ina cikin aikin nan ne aure, ban yi da kwabon wani ba, face ɗan abin gudunmawa wanda 'yan uwa da abokan arziki sukan bayar misali ko. Ina cikin aikin nan na je Ingila, na je ƙasar Holland, na je Afirka ta Kudu, na je China, na je Saudi Arabia, na ziyarci waɗannan ƙasashe nan da muke maƙwabtaka da su. Duk bayan wannan kuma na je Makka ya kai kamar sau 10 a dalilin wannan aikin. To kuma sai in je ina kwaɗayin kayan wani? Me za ka ban wanda Allah bai bani ba? Wallahi ba ka da shi. In karɓa in gurgura mutuncin shi aikin ake nufi ko me? Abin da kake bayarwa kake samun biyan buƙata a gurin wasu ka je ka ba su, ni ba zan karɓa ba. Na gode, alhamdulillah. Ban raina ba, ba zan ce wa aikin nan mutunci ba, kuma ba na son nima a ce min mutunci. Rigar da wannan aikin yake sawa wa masu aikin ta mutunci, babu wasu kuɗi wanda za su iya sayan ta. Amma wanda ya je ya yaga ita wannan riga ko ya cinna mata wuta, to bai kyauta a aikin ba, bai kyauta ba. Ni a haka na fahimci aikin, kuma a haka na yi shi, kuma har na bari. Aka ga lokacin da nake aikin akwai waɗansu abubuwa waɗanda ba zan iya yi ba. Amma yanzu da na bari na ritaya, na dawo ina zaman kaina yau shekara wajen shekara nawa kenan yanzu, 20, kusan 25 ko 27. To har yanzu a haka nake. Wataƙila akwai wani abun da wancan karan ban ba, amma a yau zan iya yin shi. Dan da can ai wasu nake, wata hukuma nake wa aiki, yau ko zaman kaina nake yi. In ka zagan sai in rama misali. Da can in ka zage ni ba zan rama ba, amma yanzu in ka zage ni zan rama. Dalili, Halilu ka zaga, Halilu ya rama. Can ko da gidan rediyo ka zaga, tunda ka zagi ma'aikatansu. Ka gani ko? Shi yasa Madalla.
Gidan rediyo ba zai rama ba.
To amma yanzu duk wanda ya zage ni, in na ga dama in bar shi, in ban ga dama ba sai in rama. Me zai mun?
To amma a yanzu akan sami 'yan jaridan, zaka ga akwai abubuwa guda uku. Kamar yadda wasu sukan faɗa, sukan kallon irin binciko waɗansu abubuwa da 'yan jarida suke kamar burmawa ciki wuƙa. Misali, akwai waɗanda suke da kwaɗayi, ba a iya rasawa ba a yanzu. Akwai waɗanda ƙila ba su da ƙwarewa ta aikin, akwai waɗanda a'a ba aikin ne a gabansu ba, ba mamaki ko neman abin duniya ne. Suna kallon hakan a matsayin kamar burmawa ciki wuƙa. Ya ka kalli hakan da ake kallo kuma da abin da yake faruwa?
Idan akwai wani abu ma wanda yake ya wuce burmawa ciki wuƙa, shi suke yi. Wato duk ɗa, kowane ɗa da ka sani, in dai ɗan halas ne shi, to dole ne ya gudu, ya yi gudun abin da zai zubar mashi da mutunci, ya zubar da mutuncin gidansu, ya zubar da mutuncin mahaifansa da 'yan uwan shi, ya zubar da mutuncin ainihin addinin shi da kabilarsa. Duk ɗan halas ya kamata ya kiyaye waɗannan. To amma yanzu kaga yadda aikin yake, gashi gashi nan dai, gashi gashi nan. Allah ya kawo mu lokacin da ainihin yara ba sa tunanin abin da zai je ya zo. Yanzu nan yaro yana aiki, daga farawa shi wai so yake a ji shi. Ai mu ne, kai ne wa? Yaushe kai aikin da har zaka tunanin cewa an zo lokacin da zaka yi wani suna a cikin shi? Mai kaiwa aikin wace bauta kai mashi? Makwaɗaci kawai. Bunu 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 za ga yaro inda zai je yana yawo da rikoda a hannun shi. Ai ni ma'aikacin gidan rediyon wane ne? Mu ne ma'aikatan gidan rediyon. To shikenan, daga nan fa. Ai aikin yadda ya kamata, a tsare mutuncin shi da komai da komai. To sannan ne za a kai matsayin da zaka abin nan, zaka iya yin alfahari da shi, shi ma aikin ya iya yin alfahari da kai. Amma ba kuna menene, kana yin aiki, kana wa wurin aikin ɗauki ɗaiɗai. Ka san aikin ɗauki ɗaiɗai yadda yake? An kasa wa yaro gyaɗa ko wani abu na kwaɗayi a cikin faranti ko a tire. Idan mai kwaɗayin tsiya ne, ya ɗauko ɗaya daga wannan kashin ya taune ya cinye. In an jima sai ya ɗauko ɗaya daga nan. Kafin ka ce menene, Kashin da aka yi shi haka zai cika hannu, sai kaga ya koma sai dai ya cika hannu ɗaya. Ɗan talla ya yi ɗauki ɗaiɗai ya ɗauke ya zubar da mutunci. Ni ban yarda da irin wannan ba. Ban yarda ba.
To kamar binciko irin waɗannan tare da jan hankali akan wannan zai iya zama kuma kamar burmawa ciki wuƙa kenan a kai akan aikin, misali kamar yanayin a ce ana yi bai kamata ba, 'yan jarida waɗansu na faɗar cewar hakan bai dace ba.
Eh.
Zai iya kasancewa shi kuma burmawa ciki wuƙa?
Duk shine ai kamar yadda na gaya maka. Eh.
Ba aikatawar ba, yin ma'ana faɗar don jan hankalin wasu abokanan aiki waɗanda suke a kai.
Duk shine.
Shi kuma zai iya kasancewa kamar burmawa ciki wuƙa ko kuma binciko abin da ake yi wanda bai kamata ba?
To in dai an ce In dai an ce burma wuƙa ne, to ni na burma mana. Na burma. Ai ba ka da wani ciki ma da za a burma maka wuƙa a kan shi kana irin waɗannan halayen na kwaɗayin tsiya. Ka tafi gurin mutum wai dan kana aiki a gidan rediyo ka je kana cewa a taimaka maka za ka yi aure. Ka kasa abu kaza, abu kaza ya tsaya maka. Ko motar ka ta lalace yau kwananta kaza ko makonta kaza ko wata kaza ka kasa gyarawa. Ko gidanka ya lalace kana son a taimaka maka abin da za ka abin nan. Ko matarka ta haihu ko tana asibiti da Allah a taimaka maka da kuɗin magani da ina ruwansu. Ka zubar da mutuncin wannan ma'aikatar da kake aiki, ka zubar da mutunci. Ga mutane yau ba su da kara. Ɗan abin da kai wa mutum sai ka je kana tallata. Ai na mana abin nan kawai sai yaron nan mai aiki a wuri kaza ya zo mana, ya zo yana wani raɓe-raɓe wai a taimaka mai da kaza da kaza. Ayyo, ayyo, ayyo. Da sun san irin yadda mutuncin gurin nan yake zubewa wanda aka je aka yi irin wa'annan abubuwa da sunan shi da ba su yi ba. Wallahi da ba su yi ba. To amma yawanci yanzu abin da ake yi kenan. Shi ma muƙamin in muƙami ne za ka ga kamun ƙafa aka yi da waɗansu manya aka je aka nannaɗa su. In je ni in kamun ƙafa da wani dan ina neman wani muƙami a gidan rediyo, Alƙur'an ba shi. Wallahi ba shi. Na shugabanci gidan rediyo guda nawa ne Kaduna sau biyu, na yi Lagos, na yi nan Kano sau biyu, da gidan rediyon jihar Kano da wannan na Jalla ɗin. Duk ciki ka bincika ka je ka tarar babu wani wanda na kama ƙafa da shi na ce ina so. Ana ma kira ne ina ba na so. Akwai inda sai da uwata ta sa baki ta ce ko ka je ka karɓa ko kuma ka ga ɓacin raina. Amma yanzu ba haka abin yake ba. Mutum zai yi ko ka bi ta kan matar wani saboda tana da nasaba da wani, shi can kuma yana da nasaba da wani, wai a roƙo maka muƙami. Ba za ka haƙura ba har Allah ya kai ka. Sai ka je ka roƙo. To in ka je ka roƙo kuma Alƙur'an sai ka kasa. Sai ka kasa, ba za ka iya riƙewa ba. Sannan kuma ba za a yaba maka ba dan roƙa kai dama tun farko. Yanzu dubi lalacewar da tashar mu ta yi ta Kaduna ka gani. Eh, wannan tasha wadda ita ce uwar wannan ta wannan Pyramid ko?
Eh.
Ta nan Kano. Yanzu tashar Pyramid ɗin nan general manager nawa ta yi? Ya kai wajen 10 fa. Eh? Daga sanda aka kafa ta zuwa yau. General manager da aka yi a gurin nan ya kai wajen 10. Eh? Shekarun tashar nawa?
An doshi 20.
To a cikin shekara 20 an wa gidan rediyon general manager 10 ko 10. Da hannuna yanzu zan iya ƙirga maka general manager ɗaya, biyu, uku, zan ƙirga maka wajen bakwai ko takwas. Na manta da wasu. Tun daga kan Sani Gwarzo wanda shi ya fara. Ko? Har zuwa kan wannan na yanzu. Wannan Bashir ko? To kafin shi Dabai. Can baya su Haruna Aliyu Hadeja sun yi. Su wannan Sunusi Umar Ringim ko? Ga su nan dai. Duk suna ina, me suka yi? Kawai an je an yi kamun kafa da wancan da wancan, an zo an ɗora ka kai abin nan. Shi yasa kuma kowa ba kwaɗayin shi ya kyautata wa gurin aikin ba. Me za a samu? Me za a samu? Akwai cikin su wannan wanda na zana maka, wanda da ya zo cikin shekara ɗaya da rabi dai ba ma shi kanshi ba, wai har mota ya saya wa 'ya'yan shi ta kai su makaranta. School children bus an rubuta haka a jikin motar. Wai wannan shi ya kai matsayin da zai sai motar za a riƙa kai 'ya'yan shi makaranta da ita. Haba da Allah, haba.
Ai da sakal, wallahi da sakal.
To yanzu a dunƙule, wace shawara za ka bai wa ma'aikatan da suke cikinsa tsundum a yanzu, waɗanda suke wato adawa da wancan tsari da kuma waɗanda suke cikin wancan tsari, domin ganin sun kyautata rayuwar kansu da kuma aikin?
Ai a fakaice yanzu shawarar na bayar, duk abin da na faɗa na ce an yi wanda ba daidai ba, to yin kishiyar shi shine daidai ɗin. Ita ce shawarata. Ka je ka nemi mukami bai kamata ka nema ba. Kishiyar kenan. Ka yi kamun kafa da wani kana neman wata biyan buƙata, baka kyauta ba. Ko? Kaga wannan ga daidai ɗin ga ba daidai ba. Ka je ka yi 'yan murya wajen wani, ka roƙo abin da za ka yi suna matarka ta haihu, ko abin da za ka gyara motarka, ko abin da za ka yi motar in baka da ita. Ko? Ko abin da za ka maganin wata larura, ko wani naka bayi da lafiya yana asibiti, kuɗin asibiti nan, kuɗin magani sun yi menene, shi ya ɗora maka, za ka je kana roƙe-roƙe a wajensa. Duk waɗannan take-take ne na zubar da mutunci, kuma ba naka mutuncin ne kake zubarwa kaɗai ba, har da na waɗanda suka ɗauke ka aiki. Gidan rediyo ba ƙaramin muhimmin wuri ba ne, wanda duk ya raina irin wannan wuri ne zan yi gaba da shi daga nan har gobe kiyama. Nan na sani, nan na zauna, nan na yi abin da na yi, kuma a nan na zama abin da na zama. Wallahi duk wanda zai zubar da mutuncin gidan rediyo ko wane da shi, to za mu ɓata da shi. Ina da iko sai na rama a gidan rediyon abin da ya mashi. To amma 'yan bani na iya ɗin ne sun yawa. Sun yi yawa, sai ka kasa gane ma wanne ne za ka rama wa gidan rediyon ne. Duk kusan kowa a haka ake. Kowa, kusan kowa a haka ake. To an taɓa zaman duniya haka wani yaushe har za ka yi wata magana da za a ɗauke ta da muhimmanci, ko kuma kai a ɗauke ka kana da wani muhimmanci ko kana da wata daraja ko wata kima a idon mutane, ka riga ka zubar da mutuncinka. Ai babu. Babu. Idan mutum ne haka kawai bai san ka ba, ba dangin iya ba na baba, ya zo ya yi maka abin nan, kyauta da ra'ayin kansa, ungo wannan ka sai magi, ko ungo wannan ka canzawa mashin ɗinka taya, ko misali ko motar ko mene, dan ra'ayin kansa ya zo ya maka wannan kuma wani abu ne daban. Amma shi ma in ka san cewa gawa da maƙa ce, akwai malafa a wannan, akwai lauje a wannan naɗin, to kar ka karɓa. Kar ka karɓa. Ai ana yi min ne ina karɓa, ina kan yarda. Misali, shekarar da na fara zuwa ƙasar Nijar, nan maƙotanmu, ban taɓa zuwa ba.
Na'am.
Sai muka tafi da akwai wanda shi ya saba ya yi shekaru yana zuwa, ni kuma ina da sha'awar in je ƙasar dan ban taɓa zuwa ba. Da zan tafi sai wasu abokaina mutum biyu sai suka bi ni, muka zama mu uku. Da shi wancan wanda ya saba yana zuwa shi zai mana jagora, mu tafi da shi, shine na huɗu. Ranar da muka je Damagaram muka nufa.
Na'am.
A rannan an samu baƙi da yawa a garin na Damagaram. Kuma suna da otal-otal da wanda suke dai masu dama-dama guda ko uku ne.
Na'am.
Sai muka je muka tarar da hotel ɗin sun cika. Ko ba mu san kowa ba, kamar ni ma ban taɓa zuwa ba sai ran nan. Kuma muka isa gefen magariba. Sanda muka shiga garin ana kiran magariba.
Na'am.
Muka je wanda ya fi kowanne tsada aka ce ba ɗaki ko ɗaya. Muka taho mai bi masha ba ɗaki ko ɗaya. Muka koma wanda yake na ƙasa ƙasa ba ɗaki. To akwai inda da muka je ko na farkon ne ko na biyun ne, aka ce ba za a iya ba mu ɗaki ɗaya ɗaya ba mu huɗu, amma za a iya ba mu guda biyu, waɗannan sai su ku kwana a ɗaki ɗaya mu kwana. Na ce da shi kana hauka ne? Muna maza baligai mu shiga cikin ɗaki ɗaya mu kwana tare. Waye zai kwanta a gado, waye zai kwanta a ƙasa? Kada Allah ta kawo mutane wuri. Gara in koma mota in kwana. To muna cikin wannan sai aka ce to kar mu tafi garin neman wani kuma a wata hotel ɗin, wannan ɗakunan guda biyu da aka ba mu kuma mu rasa.
Su saɓace.
Sai na ce to a ba mu waɗannan ɗin mu riƙe. Amma in ta kama za a kwana a mota, ni zan kwana a mota, ku kuma sai ku kwana a ɗakuna. Aka zo za a rubuta suna, Sai na ce a ƙyale ni, ni ne zan biya kuɗin ɗakunan waɗannan guda biyu. An zo rubutawa da wani kameman mutum, shi ma baƙi gare shi, shi ɗan ƙasa ne. Ya zo yana tsaye a bayana haka, kankame ne ya kere ni. Sai aka ce to wani sunan za a sa? Yayi na ce a rubuta sunana. Me sunanka? Na gaya musu. Yana ji ana cewa Halilu Ahmed Getso, sai ce kai, wa Halilu Ahmed Getso cikin ku? To tun daga akwai wanda muke tafiya tare da su, ka gani ba zan yi garajen cewa gani ba. Sai suka ce ga nan kusa da kai. Sai ya dawa naka ya juya ka faɗa ta. Kai Halilu, na ce mai ni at ikon Allah, namijin duniya, ayyayyayyayi, Allah ya bani kai yau cikin ruwan sanyi. A duniyan nan ba wanda nake ƙauna in gani a duniyan nan irin ka. Nace to yau ka gani, gani arha, gana garinku muna kiciniyar neman ɗakin hotel ɗin da za mu kwana. Ya ce kai, ba su ɗakuna, ni zan biya. Ai wannan baƙona ne, wannan duk baƙina ne. Wallahi dole aka ba mu ɗakuna. Ya kuma ce to sai mu zo kuma mu je gidan shi, mu je mu ci abinci, ba zai bar mu mu ci abincin hotel ba. Ya kwashe mu muka tafi. Za mu tafi sai na ce da shi to bari in je in kulle motata. Ya ce ka kulle me? Ka kulle mota a nan dan kaza kazan mutum ya taɓa. Oh, ba ta taɓuwa. A taɓa mana. Wallahi ya hana ni in kulle motar. Muka bi shi muka tafi gidan shi. Gidan shi kusa da gidan sarki ne. Sarkin Damagaram. Amadu Kura, Amadu Kuran Daga ne ko cikin 'ya'yan shi ne wanda yake lokacin shi ke sarauta. To kamar makwata haka suke. Muka je gidan shi aka baje mana shimfiɗa. Buji kura manya manya. Aka yi ta fito da abinci kamar tun da Allah ya san dama za mu je. Ba ta zuwa ba hiran nan. Ga gasasshen nama, ga wani kankame mandaro an kawo da rana, rago rabin shi an kyafe, ga wuƙaƙe, ga tonka yaji, ga fura lafiyayya, ga tuwo, ga shinkafa, ga syrup. Ka san syrup? Abin nan kaman irin lemon nan wanda ake zuba a kofi a ƙara mai ruwa a sha mai zaƙi. Da suna ce mai syrup. Duk ga su nan dai abubuwa iri-iri, ga gasasshen nama, ga soyayye, ga tsire. Tsinken shi kowanne ya kai haka. Muka ci abinci, muka yi kat, muka yi salloli. Sannan ya ɗauko mu ya dawo da mu masaukin mu. Ya ce da safe kuma kar ku ci komai a nan, ni zan dawo in ɗauke ku, akwai gidana za ku zo mu karya tare da ku. Ya ce to gari ya waye ya zo ya ɗauke mu, muka je muka tara kuma an shirya mana wata liyafar.
Ta daban.
Muka ci muka yi nur-nur. Da kuma ce to ya na faɗa wa kuma sarki babban baƙo ya zo gari amma ni na sabkai.
To.
To ku tashi mu je in kai ku fada ku je ku yi gaisuwa. Sarki ya ce na son ganin Halilu. Kaga wannan ba nema ne ba. Dan ka yi min wata wahala ba sa ka ne ba.
Kuma
Irin wannan ba za ka iya gujewa wannan ba ai. Kuma sai dan zumunta sai ta ƙullu tsakaninmu da shi, ashe ɗan kasuwa ne babba.
Na'am.
Yakan zo nan Kano ya yi sayayya kowane mako. Ya koma gida sai kuma makon gobe sannan ya dawo. Mun ƙulla wannan zumunci da shi har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya mai rahama. To irin wannan ba laifi ba ne, ba nema kai ba. Abu ne ya zo kan gaba, ka ci karo da mai ƙaunarka, ka ci karo da mai son abin nan, mai son ya san ka ya yi mu'amala da kai. Ba za ka iya guje mashi ba. Ba kuma nema ne ba. Shi ma an ya zo nan Najeriya zan iya mashi haka. Ka gani? Amma ba wani wai za ka je kana fitar da mai takka a fili. Har riga wa mutum zai je sutura wannan ta sa mutum ya je yana roƙa. Ka roƙi mota, ka roƙi kuɗi, ka roƙi a'a. Allah ya tsare. Allah ya tsare mu.
Amin. To, saboda yanayi na lokaci, dole a nan za mu gimtse bakin shirin ba don babu abin faɗa ko kuma tambayoyin sun ƙare ba. Sai dai nan gaba ba mamaki insha Allahu za mu sake zagayowa domin ɗorawa daga inda aka tsaya. Muna godiya da ba mu dama da lokaci a cikin wannan shiri. A wannan gaba sai kai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a assalamu alaikum. Muna godiya da muka samu wannan dama muka yi wannan hira. A shi dai mu biyu muka yi amma Allah ya sa da rabon ku. To Allah ba da haƙuri mun faɗi abin da bai wa wani daɗi ba. Wanda aka ji kuma ya yi daɗin to haka ne abin da aikin ya gada kenan. Bisalam.
Masha Allah. To.
To a Halilu Ahmad Getso kenan, gogagge kuma fitaccen ɗan jarida a Najeriya, wanda muka tattauna da shi a wannan rana ta cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. A madadinsa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad Kasuwa, sai Khadija Ahmad. Sunan Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya yarda, idan Allah ya kai mu, domin jin sabon shirin a wannan kafa ta Matashiya